لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan wanda yake a Ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 4 da watan Rabi'un Al'awwal shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 7 da watan 9 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Surat Ali Imran inda za mu tashi aya ta 166. Wannan shine darasin 38 a cikin wannan sura, darasi na 108 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kan dan mu shiga cikin karatunmu, muna amfani da wannan majalisi namu mai albarka domin mu jajanta ma waɗanda wannan ibtila'i na ruwan sama ya shafa, wanda gidajensu suka faɗo da kuma katangin nan su da kuma ma asarar rayuka. Muna addu'a ta alkhairi waɗanda suka rasu a wannan annoba a cikin ƙasanmu gaba ɗaya, ba a garinmu na Tawa ba kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsu, Allah ya ba ‘yan uwansu haƙuri. Waɗanda kuma suka samu wannan ibtila'i na rutawar gidaje da sauran ababe waɗanda suka rasa, Allah ya maida musu abun da yake alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su haƙuri. Sannan kuma ‘yan uwa waɗanda suke da abu hannunsu su kuma su taimaka ma bayan Allah wanda wannan ibtila'i ya shafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nafasa an muslimin kurbatan min kurbid dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Duk wanda ya yi ma wani mumini wata damuwa a nan rayuwar duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa damuwa a nan duniya da lahira. A ƙarshe manzo Allah ya cike da cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma bayan Allah. Wannan lokaci na wanda ake samun ɗimbin lada wajen tallafa ma waɗanda wannan ibtila'in ya shafa, in ma su gyara gidaddajinsu ko kuma a ba su abinci da sauran abubuwa na more rayuwa, saboda waɗansu sun rasa duk abun da suke da shi a hannu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ba mu ruwa masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu arziki mai albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cin jarabawa. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki, afa manittaba ridwan Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shin waɗanda suka bi yarda Allah suke abun da Allah yake so ba zai yi daidai ba da su da waɗanda suke abun da Allah baya so? Sannan waɗannan mutanen da suke saɓa ma Allah makomarsu ita ce wutar jahannama, cir da wutar jahannama ta kasance makoma gare su. Sannan Allah ke cewa hum darajatun inda Allah, waɗannan sinfofin guda biyu lalle suna da darajoji a wajen Ubangijinsu. ‘Yan wuta suna da darajoji daban-daban, ‘yan aljanna ma suna da darajoji daban-daban.
'Yan wuta abin da ake cewa shine addarakat. Wuta tana da kashi-kashi, aljanna yadda take da matakai-matakai daga aljanna ta ɗaya har zuwa aljanna ta bakwai. Allah ce wallahu basirun bima ya'maluna, Allah mai gani ne ga abun da suke aikatawa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah yayi baiwa ga mu'minai, idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya turo wani manzo daga cikin su, ya talu alaihim ayatihi, wanda yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihi, kuma yake tsarkake su daga shirka zuwa abauta ma Allah shi kadai, daga yin nagarta da yi ma Allah da'a zuwa ga barin saban Allah, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yake karantar da su alkitaba, alqur'ani da abun da ya kumsa na ilmomi, wal hikmata, da kuma sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk da yake fa kandan sabkar alqur'ani, kandan zawwa wannan manzon, lalle sun kasance a cikin batawa da take mabayyaniya. Allah ya ce awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha, wai yayin da wata masiba ku ta same ku, ai kun jima kafirai irin wannan masiba da ta same ku su ma ta same su. Qultum anna hadha, kuna tambayar ya aka yi wannan abun ya same ku, alhali ku musulmai ne kuma kun raida da Allah. Allah ce qul huwa min inda anfusikum, ka ce da su wannan abun ya same ku ne an ci galabar ku, ko kuma an waɗansu daga cikin ku sun yi shahada a yaƙin Uhudu, wannan kuma ku ne kuka ja ma kanku ta hanyar saba ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komi. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون.
Na'am, Allah yake cewa wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, lalle abun da ya same ku ranar da kungiyoyi guda biyu suka haɗu, fa bi iznillahi, da izinin Allah ne wannan abun ya faru, wal ya'lamal mu'minina, dan Allah ya bayyanar da mu'minai, wal ya'lamal ladzina nafaqu, sannan kuma Allah ya bayyanar da waɗanda suke munafukai. Wa qila lahum, ana ce da su, ta'alau qatilu fi sabilillah, ku zo a yi yaƙi domin ɗaukakar da karmar Allah, a widfa'u, ko kuma ku kare mutuncinku, ku kare garinku. Ƙalu, sai su ce, launa alamu qitalan lattaba'anakum, da mun san yaƙi za ku je to da mun bi ku mun tafi tare. Hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. Allah ya ce kaga fa waɗannan mutanen a wannan rana kafurci yayi kusa gare su saman kai imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna gayi da bakunan su abunda ba shi ba yake a cikin zukatansu. Wallahu a'lamu bima yaktumuna, Allah shine mafi sani akan abunda suke boyewa. Allah madaukakin sarki yana ambatan cewa wa ma asabakum yawmal taqal jam'an, lalle abun da ya samu ku ku mu'minai, ku musulmin da kuke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, fa bi iznillah, wannan fa da izinin Allah ne haka ta faru. Ma mutum guda 70 suka yi shahada a cikin ku, waɗansu kuma aka ji musu rauni. Wannan fa da izinin Allah ne haka ta faru. Sannan kuma wali ya'lamal mu'minina, dan Allah ya bayyanar da mu'minai, a san su wane ne mu'minai na gari, a san su wane ne waɗanda imanin su kuma na baki ne kadai, ba imanin da ya kai cikin zuciya ba. Ana irin waɗannan ababen ne na yaƙi saboda a bayyanar da mai imanin gaskiya da mai imanin ƙarya. Idan ka ga mutum yana ɓaɓatu yana cika baki, to idan ranar fito ta fito yayi, za a gane cewa wannan mutum ne na gaskiya ko kuma ba na gaskiya ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa abun da ya same ku ku muminai, Ranar da ake gwagwarmaya, ake bugawa tsakanin muminai da kafurai a ranar yaƙin Uhudu, fa bi iznillah, wannan da izinin Allah ne haka ta faru. Sannan kuma wali ya'lamal mu'minin, dan a bayyanar da su wane ne muminai. Ba nan kaɗai ba, Allah ya ce wali ya'lamal lazina nafaqu, sannan kuma a bayyanar da waɗanda suka yi munafurci, a bayyanar da munafukai su ma a wannan lokaci. A yi amfani da kalmar wali ya'lamal mu'minin, wali ya'lamal lazina nafaqu. Abinda ake ni shine a bayyanar da su, kowa a gane sa ta hanyar alamominsa da kuma ababen da yake yi a wannan rana. Yaƙi yake yi domin kariya ta musulmi da kuma tsare garinsu, ko kuma yana yaƙi domin ɗaukar da karmar Allah, ko kuma kishiyar haka, bai tafi yaƙi ba saboda kawai yana munafuki don ya tura a kashe, ko kuma ya dawo yana cewa nissa aka tai. Wannan Allah ya yi sa don ya bayyanar da ƙudurarsa, a gane masu imani na ƙwarai da masu imani lalakku, liyumayyiza al-khabisa min at-tayyib, a gane wane ne lala, wane ne na ƙwarai. Ba za a gane haka ba kuma sai yaƙi ya faru. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wali ya'lamal lazina nafaqu, dan a bayyanar da waɗanda suke munafukai. Waɗannan munafukai, wa qila lahum, har ma ana cewa da su, qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi a ɗaukakar da karmar Allah, a widfa'u, ko kuma ku ture magarinku makircin mutanen Makka, ku ture ma ‘yan uwanku da suke cikin garin Madina gar a zubar musu da mutumci. Wannan shine a widfa'ukin. In ma ba za ku zo ku yi yaƙi ba da a ɗaukakar da karmar Allah, to ku zo mana a yi yaƙi don da a tozartar da mutuncin garinku, don da a zaka a mamaye ku a cikin garinku. Wannan ma zai iya jan ku ku zo a yi yaƙi don ku kare garinku, ko ba ma don ku kama ba a ɗaukakar da addinin Allah. Wannan ababen da ake kiran su su zo a yi yaƙi, kai, waɗannan mutanen ba su ji ba, saboda ba shi ba ne yake a cikin kansu. Ba za su yi yaƙi ba don ɗaukakar da karmar Allah, don neman rai da Allah, ko kuma don kare garinsu, ko don kare mutuncin mutanen da suke cikin wannan garin. Cikin garin Maka kuma akwai ‘yan uwansu, akwai matansu da ɗiyansu. To kaga ko da dai akan gaskiya ba su zo ba kama ma addinin Allah, to ya kamata su zo domin kare mutuncinsu. Amma waɗannan mutanen ba su taho ba. Allah sai yake ce da mu, ƙalu, sai suka buɗe baki suka ce su munafukai, launa alamu qitalan, da mun san yaƙi za ku fita, lattaba anakum, da mun bi ku. Ai mun ga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, yayin da za a buga yaƙi tsakanin muminai da mutanen Makka a yaƙin Uhudu, shi da kansa ya tafi da wajen mutum 300, kuma sun fita wajen su 1000, lokacin da mushrikai suke su 3000. To kaga shi kaɗai ya tafi da kusan ɗaya cikin uku na runduna, abin da ya saura mutum 700, ya za su kara da waɗanda suke mutum 3000? Cin nasara to wannan sai dai ya zo daga Allah, ba saboda yawan jama'a ba ake cin nasara, sai dai Allah yana ba da nasara akan wanda ya ga dama. To Abdullahi bin Ubay bin Salul da waɗanda suka bisa su ne ke cewa launa alamu qitalan lattaba'nakum, da mun san yaƙi za ku je ku yi, to da mun bi ku. Ba ana nufin da mu bi ku ba, a da mun bi ku, lattaba'nakum, da mun bi ku mun tafi an yi wannan yaƙin tare da mu. Allah yake cewa ƙarya suke yi, hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. A wannan rana kafurci ya fi musu kusa akai imani. Yadda suke a wannan rana ta Uhudu, to suna kusa ne da kafirai akan kusancinsu da masu imani. Saboda mi? Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna gayin abu ne da bakin su, da mun fita an yi yaƙi tare da mu, inda mun san yaƙi za ku je. Allah ce wannan ga bakin su kaɗai ne suke gayin sa, abun da baya a cikin zukatansu. Wallahu a'lamu bima yaktumuna, Allah shine mafi sani akan abun da suke ɓoyewa. Waɗannan mutanen kaga na farko sun haɗa ababe daban-daban, sun haɗa ababe wanda yake da alaƙa da rashin tafowa a kama a taimaki addinin Allah, sannan kuma sun ƙi tafowa domin su kare ma kansu mutunci a cikin gari, domin su bar gar su bar mushrikai su zo su ci garinsu da yaƙi.
Wannan tsoro ne wanda yake fitowa akan daga munafukai. Da haka Allah yake cewa hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. Waɗannan mutanen a wannan rana fa suna kusa da kafirci fiye da yadda suke kusa da imani. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah yake cewa ashe ɗan adam wani lokaci yana iya haɗa imani da aka sai imani a lokaci ɗaya, sai dai imani ya rinjaya ko kuma kafurcin ya rinjaya. Waɗannan sun haɗa ababe guda biyu, ga kafurci sannan ga imani. Imani shine da furtan baki suna cewa sun yi imani dan a kare, ba za a taɓi jininsu ba, ba za a taɓi dukiyarsu ba, amma kuma a zukatansu babu wannan imani. Kaga ababi suka tattara. Nan kuma Allah yake zancen sun fi kusa da kafirci a wannan rana saman kan fiye da kusancinsu da imani. Ɗan adam yana iya haɗa ababe biyu a cikin zuciyarsa, sai dai idan Allah yana son sa da nagarta, Allah yana son sa da tsira, Allah yana son sa da shiriya, sai ya kasance imani ya rinjaya har ya mutu akai imani da aƙida ta gari, da saboda Allah yana son sa da shiriya. Allah ya samu a cikin su. Waɗanda kuma ba haka ba, sai kaga sun yi mutuwa ta baram baram, Allah ya tsare mu. To waɗannan mutanen suka ci gaba da cewa alladina qalu li ikhwanihim.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah yake cewa allazina qalu li ikwanihim wa qa'adu. Waɗannan fa munafukai su ne suka ce ma ‘'yan uwansu alhali suna zamna gida, lau ata'una ma qutilu, da dai sun muna da'a ba su fita yaƙin ba, da ba a kashe su ba. Allah ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta, to ku ku ture ma kanku mutuwa in kuntum sadiqina, idan da gaske ne kuke yi. Waɗannan mutanen sun zamna gida saboda tsoro, sun tserike daga wurin yaƙi, ba su tsaya ba ma aka fara yaƙi suka tafi wasu. Waɗansu jama'a guda biyu su ma da suka so su to tare da su, sai Allah ya tseda su. Idza hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyukuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Allah ya ce da waɗansu tawaga guda biyu, ƙungiya guda biyu, kabila guda biyu sun so su tafo su ma su biyo munafukai, sai Allah ya zamanto shine majibincin lamarinsu, suka tsaya su ma ba su bi munafukai ba. To waɗannan munafukan fa da suka zamna gida ba su tsaya an buga yaƙin ba, su ne suke ce ma ‘'yan uwansu, ‘'yan uwansu imma a nasaba, imma kuma a dangantakar tana yiwa wani imani, saboda su ma sun yi furci da kalmar la ilaha illallah. To sai Allah yake cewa wannan fa su ne ke zaune gida, amma suna ce ma ‘'yan uwansu da suka tafi wurin yaƙi, bayan an ƙara yaƙi mutum 70 sun yi shahada, an ji ma wasu, suke ce musu lau a ta'una maƙutilu, inda kun muna biyayya, ai mu mun ba da shawarar cewa ga a fita gar a buga wannan yaƙin, kuma ba a bi shawarar mu ba. Suka cewa ma qutilu, da ba a kashe ku ba. Wannan abu ne kawai na munafurci. Allah ya tsare mu da munafurci. Duk yadda kai da mutum munafuki, alamominsa suna fita. Haka Allah yake cewa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, zaka gane su a cikin maganganun su yadda suke da zaki, yadda suke iya birkicewa. Da ma an yi kaza, da an bi ra'ayinmu, da an yi kaza, duk ba haka ba. Wannan fa in ka ji sa to da kyar in bai da ɗaya daga cikin alamomi na munafurci. Allah ya tsare mu. Allah ya ce da su qul fadra'u an anfusikumul mauta, ka ce da su to ku ture makan ku mutuwa lokacin da za ta zo. Ba kun ce wanda ya fita wurin yaƙi shine ake kashewa ba? To ku da kuke zamna gida, idan mutuwa ta zo ku hana ta ɗauki rayuwarku. Kaga ba za su isa ba. Da haka Allah yake cewa in kuntum sadiqina, idan gaske kuke yi. Mutum yana iya wata dubara domin ya kauce ma mutuwa, to kai kuma lokacin da taka ta zo sai ka hana ta ɗauke ka. Waɗannan mutane suna ina? Kaga labari ake yi nasu ko? Duk gaba ɗaya sun zama tarihi. Da wanda ake cewa missa ba kuka tai, da wanda suke cewa missa aka tai, duk gaba ɗaya sun zama tarihi, cewa ashe ɗan adam dubararsa ba za ta iya sa bai kunce ma mutuwa. Inda an yi kaza, inda an tafi gari kaza, inda an tai likita kaza, inda wannan duk ba zai sa ba mutuwa ta kasa ɗaukan mutum lokacin da ajalinta ya zo. Idan ajalin mutum ya zo kam dole yana so Baya so, kuna son sa, ba ku son sa, dole zai tayyawar wannan rayuwar duniya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah yake cewa lalle inda gaske kuke yi, ku tunkuɗe ma kanku mutuwa. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sa a wannan aya yake cewa kaga wannan ababen da aka ambata da ayoyi wanda suka yi bayani akan yaƙin Uhudu, tun daga fadar Allah aya ta 120, wa iz gadawta min ahlika tubawwa'ul mu'minina maqa'ida lil qital, har zuwa wannan wurin. Wannan wuraren suna ɗauke da ababe daban-daban irin wanda suke shajja a mumini ya gane cewa dai shi mumini ne na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba, kuma ya bambanta kanshi da munafuki. Sannan kuma an gaya ababe daban-daban wanda yake ƙarfafa zuciyar mutum domin ya ƙara imani da akan cewa manzan Allah, Allah ya turo sa, manzan Allah annabi ne daga Allah, kuma ba wanda ya kai sa nagarta a duk duniya, ba a taɓa ba, sannan kuma ba za a yi ba. Sannan kuma mutanen da suka rayu tare da shi a wancan lokacin lalle su ne mafi nagarta a cikin 'yan adam bancin annabawa. Wannan ayoyin duk suna nuna haka, in ji Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah. Sannan kuma wannan gaɓoɓin da muka karanta na wannan ayoyin suna ƙara nuna cewa lalle ɗan adam ya tsaya ya ma Allah bauta, bauta ta gaskiya, ba ta da kowane sofa ne da munafurci da shirka da saba ma Allah shine zai ja masa jin daɗi a nan rayuwar duniya da gobe kiyama. Sannan ya ce wannan ayoyin suna ɗauke da ƙissosi waɗanda suke nuna cewa lalle muminai sun yi jajirta har ɗaukakar da wannan addini ya ka gare mu, har ma wannan addini zai kai har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lungu da saƙo sai addinin ya shiga. Waɗannan mutanen su ne suka tsaya tare da taimakon Allah, abun har ya kai inda ya kai. Allah ba mu ikon bin waɗannan mutanen da kyautatawa. Allah ya sa mu zamanto tare da su, ko kuma mu zamanto dai kusa kusa gare su a cikin aljanna gaba ɗaya. To da haka sai Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am, Allah yake cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, gar ku sa tsammanin cewa waɗanda aka kashe su wajen ɗaukakar da karmar Allah, gar ku tsammaci cewa waɗannan mutanen matattu ne, bal ba haka ba, ahya'un, wannan mutanen rayayyuna, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, yurzaquna, ake arzikita su. Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah ya fitar a cikin tafsirinsa da silsila sahihiya har zuwa ga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma usiba ikhwanukum bi Uhudin, lokacin da ya kashe ƴan uwanku a Uhud, wato suka yi shahada mutum 70, ja'alallahu arwahakum fi jawfi tayrin, Allah ya sanya rayukansu, ruhinsu a cikin jukkunan tsuntsaye, a cikin tsuntsaye aka sanya rayukan waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu. Hadirin, wanda suke kore kore su tsuntsayen, taraddu anharil janna, wanda suke kai suke kawowa a cikin ƙoramu na gida aljanna, ta'kulu min simariha, wannan tsuntsayen da ke da kwai rayukan waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud suke, to suna cin itace na cikin gida aljanna. Wata awi ila qanadil min zahabin mu'allaqatan fi dhillil arsh, har ma suke tafiya saman kan waɗansu ababe da suke dafe da al'arshen Ubangiji, suke tsayawa a waɗannan wuraren kamar a rataye haka. Falamma wajadu tiba ma'akalihim, waɗannan da suka yi shahada a yaƙin Uhudu, lokacin da suka ga suna cikin annashuwa na abinci mai daɗi, wa masharibihim, da abun sha mai daɗi na gida aljanna, wa maƙilihim, da inda suke ƙailula suna jin daɗi, ƙalu, sai suka ce mai ya balugu ikhwanina anna, wa zai gaya ma ƴan uwanmu da suke can raye a duniya irin wannan jin daɗin da muke yi a cikin gida aljanna, saboda ƴan uwanmu su tarshashe su ma su tsaya domin kariya ga addini har a kashe su a wurin jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana aballigo, ni ne zan Sanar da waɗannan ‘yan uwanku halin da kuke ciki na ni'ima a cikin gida aljanna. Da haka Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai Allah yake gaya mana cewa lalle waɗanda suka mutu domin ɗaukakar da karmar Allah, to waɗannan mutanen ba matattu ba ne ba kamar kowane mutum da ya mutu. A'a, su lalle rayayyu ne a wurin Ubangijinsu, Allah yana arzikita su. Haka Baqi ibn Makhlad a cikin littafinsa Al-Musnad ya fitar da salsala ingantatta har zuwa daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma yake cewa laqiyani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqala ya Jabir mali araka munkisan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗu da Jabir yake ce masa ya aka yi na ganka gaba ɗai baka cikin hayyacinka, na ganka cikin damuwa. Yace ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, istushe da abi, babana ya yi shahada a yaƙin Uhudu, sannan kuma ya bar mini ‘yan uwana mata, sannan kuma ga bashi ana biyar babana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya kai Jabir, in gaya maka wata labari? Ya ce ya manzo Allah, a gaya mini wannan labari. Ya ce to fa ka sani lalle daga cikin duk wanda ya mutu ba wanda ya yi magana da Allah face akwai shamaki tsakaninsa da Ubangiji, sai babanka Abdullahi shi kaɗai ne Allah ya magana da shi, gashi yana ganin Allah, Allah yana magana da shi a lokacin da ya shahada. Wannan Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma baban Jabir, wa ka tambayi abun da kake so in baka, duk abun da kake so tambaya in baka. Wannan mutumin ya ce ina son a maido ni duniya in yi shahada domin in ƙara zamantowa cikin jin daɗin da nake ciki a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce da shi a'a, lalle alƙawali ya gabata namu cewa duk rayuwar da ta mutu to ba za ta dawo ba, duk wanda ya mutu to ba za ta taɓa yiwa ya tashi ba. A ce mutum ya mutu ya tashi ko a labarin gatana ba za ka taɓa gani ba, sai dai ya yi dogon suma ya tashi, amma ya mutu ya tashi, Allah ya ce wannan abun ba zai faru ba sai dai in alkiyama ta zo. Wannan kuma wani fika fi suri fasai kaman fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufika fihi ukra fa idahum qiyamun yanzurun. Wannan fa za a tada kowa idan inin kiyama ya zo. To dan haka wannan yake ce ma Ubangiji, to ya za a yi mutanen duniya wanda suke raye ‘yan uwana su san da wannan ni'imar da nake ciki? Allah ya ce da shi ni zan gaya musu. Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wannan ayat sai ta sabka ake labarta ma waɗanda suke raye cewa ‘yan uwanku da suka mutu to wannan mutuwarsu bata ta a banza ba, suna nan a raye, Allah yana arzikita su. Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullah a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa wannan aya tana bayani akan waɗanda suka mutu a yaƙin Uhudu da kuma gaba ɗaya wanda duk suka yi shahada a wurin yaƙi domin ɗaukakar da karmar Allah. Wannan aya ta shafe su, duk wanda ya mutu domin ɗaukakar da karmar Allah, wannan ayar da shi take, ba ta tsaya ne ba ga wanda suka mutu yaƙin Uhud kaɗai. Da haka a cikin tafsirinsa sai yake cewa idan mutum ya mutu a wurin yaƙi aka kashe sa ya yi shahada, to wannan gaba ɗaya malamai sun yi kusan ittifaƙi akan cewa ba za a mai sallah ba, sannan kuma ba za a mai wanka ba. Idan mutum ya mutu a wurin yaƙi, yaƙi na ɗaukakar da addinin Allah ko kuma na ƙoƙarin kare gar a mamaye ƙasarku, ka mutu a wannan wurin, lalle lalle ya tabbata cewa ba za a ma waɗannan mutanen wanka ba, za a bar su da wannan jinin da aka kashe su a cikinsa. Manzo Allah ce za su tashi inin kiyama allaunu launu dami warrihu rihul misk, ga jini kana gani amma kuma yana kamshi na almisk. Sai dai fa wannan mutum guda ɗaya wanda ake ce da shi Hanzala, wanda aka yi ma laƙabi da cewa gasilul mala'ika, wannan mutumin kaɗai ne aka samu ya mutu a wurin yaƙin Uhudu, mala'iku suka mai wanka.
Me yasa mala'iku suka mishi wanka? Malamai suka ce kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a tambayi lamarin Hanzala a wurin matarsa. Hanzala saba ango ne, yayi aure kuma an kai masa matarsa. Yana tare da matarsa sai aka fara kira ƙararrawa cewa mala a fito za a kai jihadi. Ya taso kawai ya fito ya tafi jihadi tun ma bai wankan janaba ba, ba san ba in zaka iya. A tun ba a tai ba, wannan bai tsaya ba, yayi wanka kawai ya fita ya tafi wurin jihadi. Wannan wurin kuma aka kashe shi shahada. Da haka matarsa take cewa ya fita bai ma yi wankan janaba ba. Ana neman Hanzala ba a ganin shi ba a cikin gawawwaki, sai da aka tsinke shi ga can saman duwatsu, ruwa suna ɗiga daga gashinsa. Manzo Allah ba su labari cewa mala'iku ne suka masa wanka. Wannan sai ya zamanto gasilul mala'ika. Amma sai aka tsaya, sai hukunci ya tsaya bakin shi kadai cewa idan mutum ya mutu a wurin yaƙi, ko da ya mutu yana da janaba, to ba za a yi mishi wanka ba, saboda ba za a ce wa mala'iku ne za su masa wanka. A'a, shi zai shiga cikin hukunci ne na gaba ɗaya wanda ba za a ma wanka ba. Sannan game da amus sallah, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a musu sallah ba, kamar yadda ba a ma wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud wanka ba, ko ba a musu sallah ba, za a binne su ne kawai haka nan. Sannan mas'ala ta gaba shine malamai sun ce wanda ya jimu a wurin yaƙi har aka ɗauko sa aka zo da shi gida aka masa magani, daga baya ya mutu, to shi ma dai za a masa wanka kuma za a masa sallah. An gane ko? Ba zai ɗauki hukunci wanda ya mutu a wurin yaƙi ba, kamar yadda aka yi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan an soke sa da jinin nan nasa, daga baya aka masa wanka, aka masa sallah, saboda ba wurin yaƙi ne ba ya rasu. Sai dai malamai sun ƙari juna ilimi game da wanda kamar wanda mutumin da ya mutu a hannun 'yan kidnapping ko kuma hawarijawa suka kashe shi haka. Wannan mutumin shin za a mai wanka ko kuma ba za a mai wanka ba? Waɗansu malamai, musamman su Abu Hanifa da Imamu Sauri, suna ganin cewa duk wanda aka kashe sa akan zalunci ba za a masa wanka ba, sannan ba za a masa sallah ba. Duk wanda akan zalunci ne aka kashe sa, an kama sa aka yake da nafin aka kashe sa akan zalunci, ko akan zalunci aka kashe sa, Abu Hanifa da Sauri suna ga cewa ba za a mai wanka ba, shi ma ba za a mai sallah ba, hukuncinsa hukuncin wanda ya shahada. Yayin da waɗansu malamai na ganin cewa tunda ba a wurin yaƙi ne ba, shi ma a mai wanka a mai sallah, amma fa idan ba a mai wanka ba da sallah zai yi samun daraja babba. Da haka su suke ga ba sai an mai wanka ba, ba sai an mai sallah ba. A sannan kuma malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya akan cewa idan mutum ya rasu rasuwa haka, mutum ya mutu, to za a mai wanka, za a mai sallah, in musulmi na za a binne sa kuma a makabarta ta musulmai. Wannan wanka da za a masa ya zamanto tsarki gare sa, sallah kuma za a nema masa ne gafara, kamar da muka san duka ake wankin gawa. Na san duka mun sha wankin gawawwaki ko? Sannan kuma da ya musu salloli kenan, a riƙa zuwa ana kama wa 'yan uwa a wurin waɗannan ababen. Sannan kuma a riƙa taimaka musamman da likahoni. Na sa akwai wata a gidauniya wadda su Malam Sani Ibil, Allah ya saka musu da alkhairi, suke jagoranci ta likafani a morka, a riƙa taimakawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki waɗanda suke taimako addininsa. To sannan kuma Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa ina hukuncin waɗanda su kuma maƙiya za su shigo cikin garinsu su karkashe na kashewa, su tafiya su, kamar irin ababen da ake yi a irin wannan lokaci. Za ka ji an ce an shigo cikin gari an kashe mutane, kuma mutanen sun tsere. To ina hukuncin waɗanda aka kashe a lokacin da maƙiya suka shigo cikin garinku suka afka muku? A Imam al-Qurtubi yake cewa irin haka ta faru da mu da shi kenan a cikin garinsu na Cordoba a ranar 3 da watan Muharram shekara ta 623 bayan hijira. Ya ce maƙiya sun shigo a cikin garinsu suka karkashe mutane, kuma sun samu mutane suna ɗauke da azumi da bakinsu a bakinsu, sannan kuma kwatsam haka sai suka shigo musu suka karkashe na kashewa. Ya ce daga cikin waɗanda aka kashe akwai babansa. Ya ma waɗansu malamai tambaya akan cewa Wannan babansa ya za a yi da shi? Shin a masa wanka, a masa sallah, ko kuma abun ne sa haka nan? Ya ce malaman da ya tambaya waɗansu sun ba shi shawarar cewa ya yi masa wanka, ya masa sallah, saboda ba a wurin yaƙi ne ba ya rasu. Wasu malamai suka ce masa a'a, ya masa ba sai masa wanka ba, kuma ba sai ya masa sallah ba, ya binne sa kawai haka na hukuncinsa hukuncin wanda ya mutu a wurin yaƙi. Ya ce daga baya ya ɗauki shawara da fatawa ta malaman da suke ga za a mai wanka, za a mai sallah. Ya ce shi ma daga baya baya ya yi dogon bincike, ya karanci wani littafi a tafsira, sai ya ga cewa da ma bai ma babansa wanka ba da sallah, ya turbuɗe sa ne haka nan, ya ɗauki hukuncin kamar wanda suka mutu a wurin shahada. Kenan shi abin da yake gani, idan ka dubi tafsirin sa Aljamil Ahkamul Qur'an, yana ga cewa waɗanda aka shigo cikin garin su aka karkashe su, makiya su karkashe su ma ba za a musu wanka ba, ba za a musu sallah ba, za su ɗaukar hukuncin waɗanda suka yi shahada. Wannan duk muna magana ne akan musulmi. To wannan shine abin da Imam al-Qurtubi yake ambato a cikin tafsirinsa. Sannan kuma yake cewa wa hadhihi al-aya, waɗannan ayoyin da muka karanta, tadullu ala azimu sawab al-qatl fi sabilillah, tana nuna lada da darajar mutanen da suka mutu wajen ɗaukakar da karmar Allah. Idan mutum ya mutu wajen ɗaukakar da karmar Allah, wannan mutumin yana da wata lada da wata falala mai girma a wurin Allah. Sannan kuma yake cewa hatta innahu yukaffiru dhunuba, gaba ɗaya da laifin da mutum yayi idan ya mutu wajen ɗaukar da karmar Allah, za a gafarta masa gaba ɗaya, illa daina, sai dai bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gafarta ma wanda ya mutu wajen ɗaukakar da karmar Allah zunubinsa gaba ɗaya, sai dai bashi. Mala'ika Jibril ya ce da ni haka, ba za a gafarta ma mutum ba wanda ake biya bashi a ce an biya ka bashin ka, a'a, sai dai in wasu suka biya masa, saboda bashi wani haƙƙi na da yake da alaƙa tsakanin wannan mutumin da bayan Allah. Shi kuma zunubinsa da ke da alaƙa tsakaninsa da Ubangijinsa, Allah ya gafarta masa gaba ɗaya idan mutum ya mutu a wajen ɗaukakar da karmar Allah. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Tafsiru Karimur Rahman yake cewa hadhihi al-ayatul karima, waɗannan ayoyi masu girma da muka karanta, fiha fadilatu shuhada, wannan ayoyin suna nuna falala da fifiko na waɗanda suka mutu a wurin ɗaukakar da karmar Allah, wa karamatuhum, da kuma karamar da Allah ya musu, wa minnatillahi alaihim, da yadda Allah ya musu baiwa, ta yadda kaga rayayyu ne a wurin Allah yana arzikita su. Sai dai malamai sun ce ba rayuwa ba suna cikin aljanna, a'a, rayuwa ce ta barzakh, a wani tsani tsakanin duniya da a tashi kiyama. To wannan rayuwa ta jin daɗi suke yi. Waɗansu kuma sun tafi akan cewa suna rayuwa a cikin kaburburansu, rayuwa ta barzakh, ana bijiro musu ni'imomi na aljanna. Sannan kuma yadda kafirai su kuma ake bijiro musu wuta da azaba kan da'ata da kiyama, to su ma mumine aka bijiro musu ni'imomi tun a cikin kaburburansu. Allah ya sa mu mutu da imani. Sannan kuma Imam Nasir Sa'di ya ci gaba da cewa wannan falala ce da Allah ya musu, da baiwa da Allah ya musu, da kuma Allah ya kyautata musu. Ya ce wa fiya, a cikin waɗannan ayoyin, a tadammunu tasliyatul ahya'i fi qatlihim, tana sassauta zukatan waɗanda aka musu rasuwa, tana sassauta zukatan waɗanda ƴan uwansu suka rasu a wurin yaƙi. Ta nuna cewa Allah ya ce rayayyu ne a wurin Allah, Allah yana arzikita su. Sai ka ji cewa ɗan uwan nan naka da ya rasu wajen ɗaukakar da karmar Allah, ashe ya samu falala da fifiko mai girma a wurin Allah. Ba za ka yi wata doguwar damuwa ba idan ka san da abin da Allah ya mai tanadi ya fi masa abin da yake a nan rayuwar duniya. Sai ce wata aziyatun, sannan kuma yana zamantowa kamar ana hankuratar da su, ana ce musu ku hankura, waɗannan mutane ‘yan uwanku suna cikin jin daɗi, ba suna cikin tashin hankali ba ne ba a can lahira. Watan shi ta tuhumi lil qitali fi sabilillah, kuma ana ƙara zuga waɗanda suke raye akan ku tashi domin ƙoƙarin ganin cewa addinin Allah ya yaɗu, addinin Allah ya ci gaba.
Wata aradu shahada, domin ku bijiro kuma ku yi mutuwar shahada don ku samu falala kamar waɗanda suka samu falala, ‘yan uwanku da aka kashe wajen ɗaukakar da karmar Allah. Wannan su ne abun da wannan ayat ta kumsa, in ji Imamu Nasir Sa'di alayhi rahmatullah. Allah yake cewa farihina bima atahumullah.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Allah yake cewa farihina bima atahumullahu min fadlihi. Waɗannan da suka yi shahada suna farin ciki da abun da Allah ya ba su daga falalarsa. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Sannan suna bushara da waɗanda ba su haɗu ba da su daga cikin ‘yan uwansu a bayansu, cewa Allah khawfun alaihim, dan ku ji wani tsoro, wala hum yakzanuna, sannan kuma gakku razana. Waɗannan mutanen suna cikin farin ciki, in ji Allah, bima atahumullah, da abun da Allah ya ba su, Allah ce min fadlihi, daga falalarsa. Ashe a kullum ka riƙa neman falala daga wurin Allah, ba daga wurin waɗansu mutane ba. Allah ya ba mu daga falalarsa. Waɗannan mutanen suna rayuwa ta jin daɗi, Allah na arzikita su. To Allah ce kuma suna farin ciki, suna jin daɗi da abun da Allah ya ba su na falalarsa. Kaga ba su kaɗai ba, wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, hamma suna bushara ga waɗanda ba su haɗu da su ba daga cikin ‘yan uwansu a bayansu, suna cewa Allah khawfun alaihim, gakku ji wani tsoro, wala hum yahzanun, da kuma gakku razana. ‘Yan uwanmu da ke nan duniya suna cewa kai, da sun san daɗin da muke ciki, da sun tsaya sun dage domin ɗaukar da karmar Allah. Suna ce musu gakku razana. Wannan abin da suke ce musu, Allah yake hikaito mana ga abun da ‘yan aljanna suke cewa game da ‘yan uwansu da ke raye a duniya, cewa gakku ji baƙin ciki ko guda, duk abun da za ku bari a nan rayuwar duniya idan kun mutu na ɗiyanku da bashi, gakku ji tsoron komi, Allah zai ɗauke muku. Mun ga kuma a hadisi Jabir bin Abdullah, Allah ya ba sa dukiya da abin da babansa ya bari, aka kamma sai da dukiyar, aka kamma saidawa, sai da aka biya masa bakishin babansa gaba ɗaya, ba abun da ya saura. Har ‘yan uwansa ma suke cewa a raba mana gado mana, ya ce a'a, sai na ta shela shekara ɗaya, biyu, uku domin ganin cewa babu wanda yake biyar babanmu komi. Idan na samu haka, daga nan kuma sai in biya su kuɗinsu, idan ba a samu ba, daga nan sai a raba gadon. Abun da kowa ya samu kuɗi na masu tarin yawa. Idan kun dubi abin da aka gayi a cikin hadisi, ya yi mai a cikin littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi alaihi rahmatullah. To Allah yake cewa waɗannan mutanen lalle lalle ba su manta da kansu ba, ba su manta da kansu ba. Da haka Allah ya ce da mu yastabshiruna bi ni'matin min Allah.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Na'am, Allah ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Waɗannan mutanen suna bishara da wata irin ni'ima da Allah ya musu, wa fadalin, da kuma falala, wa anna Allah la yudi'u ajral mu'minina, Allah baya tozarta lada ko aikin waɗanda suke muminai. Allah Maɗaukakin sarki yana ambata muna cewa lalle waɗannan mutanen mutane ne wanda zukatansu tas ne suke da imani, sannan kuma ba sa ƙyamar ‘yan uwansu a nan rayuwar duniya. Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna bushara da ni'imar da Allah ya musu, min fadli wa fadli, da falalar da Allah ya musu. Wa anna Allah la yudihu ajra almu'minina, Allah baya tozarta ladan mu'minai. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah ya ce a cikin wannan aya akwai tabbatar da cewa ana jin daɗi, akwai ni'ima a rayuwa ta barzakh. Waɗanda suka mutu da imani, suka mutu suna musulmai, wannan aya tana tabbatar da cewa suna cikin jin daɗi da ni'ima a cikin kaburburansu. Haka waɗanda suka mutu akan kafirci, shi ma wannan yana nuna su kuma kishiyar haka, suna ta a cikin ukuba a cikin kaburburansu.
Ko da ko za ka beta kabari ka ce ai babu ni'ima, ba za ka ganin ga wani jin daɗi nan ba a cikin kabari, ba za ka ga ga wani nan ba ana masa hukuma, bai nuna ko ba haka ne ba. Allah da gaske yake, ayoyin aya gaskiya suka faɗa, ayoyin Allah gaskiya suka faɗa. Kai kuma da idan ka ba su gani ba, idan kana ke da yana, inda ka ƙara murza su da ka gani. Ganin da za ka yi shine a hankalce ne za ka gane haka, saboda Allah ya gai. Allah kuma wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila, ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance, ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Da haka in ma idan ka ba su gani ba ka kore, lalle ka kore abun da hankali ya tabbatar kuma Allah ya tabbatar, sai dai ka yi imani ka miƙa waya. Idan ba ka yi imani ba, wannan kai ka sani. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya malam ya ce suna tana tabbatar da ni'ima da jin daɗi a barza. Sannan kuma yake cewa wa anna shuhada, shine Imam Nasir Sa'di ya ci gaba da cewa wannan aya kuma tana nuna waɗanda suka mutu a wajen ɗaukar da karmar Allah fi a'ala makanin inda rabbihim, suna da matsayi mai girma mai daraja a wurin ubangijinsu. Sannan kuma yake cewa sannan kuma yana nuna rayukan mutane masu nagarta, mutanen alkhairi suna haɗuwa a barza. Me yasa ya ce haka? Allah ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna bushara da ni'imar da Allah ya musu da falala. Ka gaba ɗaya ne kamar suka taru suke magana wa junansu. Kenan rayukan mutanen nagari sun taru a waje ɗaya, haka rayukan mutanen banza su ma suna taruwa a wurin banza. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To da haka wannan malami ya ci gaba da cewa wannan ayat tana jan hankalin mai hankali ya gane cewa duk wani abu da za shi a rayuwar duniya ya yi ƙoƙari domin bauta ma Allah don ya mutu da imani. Imamu Tirmizi alayhi rahmatullah da Imam Ibn Majah alayhi rahmatullah sun fitar da hadisi a cikin littafin su a sunan gaba ɗaya, sunan Tirmizi da sunan Ibn Majah, daga Miqdam ibn Ma'ad ya karɓa radiyallahu anhu yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lishahidu sitta hisal, da wanda ya mutu a wurin ɗaukakar da karmar Allah yana da ababe guda shidda da zai samu. Wanda ya mutu a wurin ɗaukar da karmar Allah yana da ababe guda shidda. Na farko, yughfaru lahu fi awwali daf'atin, ana gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya, sai ka ce sai dai bashi. Ana gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya idan wani jininsa aka bu'a da aka buge sa ya tuɗa a ƙasa, jininsa na farko da ya tuɗa a ƙasa, to za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, Allah zai gafarta masa. Abu na biyu, a wayar maq'aduhu min aljanna, sannan tun wannan wurin da aka yi masa wannan kisa da ya mutu yana shahidi, zai ga masa a aljanna, zai tsinkai ‘yan matan hurul aini can suna jiransa, zai tsinkai ni'imomi a aljanna. Wa yujaru min azabil qabri, Allah zai tsiratar da shi daga azaba ta kabari. Uku kenan. Wa ya'manu min al-faz'il akbari, manzo Allah ya ce Allah zai amintar da shi daga wannan tartsatsi da kuma tsoro da wannan ƙara da za a samu a ranar tashin kiyama. Wannan wanda ya mutu a wurin ɗauka da karmar Allah bai ma jin wannan, sai dai a zo a game aljanna ya ce ya kuka ƙare, mu da ja muna can ciki, sai dai ya ta tambaya akan haka. Sannan wayu ɗau ala ra'sihi tajul waqar al yaqut, za a aza akan kansa a ranar tashin kiyama wani irin kambe, kambe wanda aka yi sa da yaqutu. To kaga ashe shi ma kamar yadda wanda ya haddace Qur'ani za a aza masa kambe da iyayensa, shi kuma wanda ya shahada shi kadai za a aza masa wannan kambe a ranar tashin kiyama, wannan kambe na daraja na girmamawa. A sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wannan kamben kadai nasa yafi duniya da abun da ke cikinta. Sannan kuma manzo Allah ya ci gaba da cewa wa yarzuqul sinataini wa sab'ina zawjatun min hurul ain, daga nan za a bashi mata 72 daga cikin 'yan matan hurul ain, wanda Allah yake cewa wa hurul ain ka amsalin lu'lu'il makanun. Kaga Allah ramana ta dariya yana gyada kai, kaji cewa lalle akwai 'yan mata na hurul ain. Allah ya ce yadda ka san lu'lu'u wanda yake alalabe haka na waɗannan 'yan matan suke.
Da haka Allah ya ce wa lahum fiha azwajun mutahhara, suna da aljannan mata tsarkakakku akan duk abin da ka san matar duniya tana yi, matar aljanna ba za ta yi sa ba. Wannan wanda ya mutu wajen ɗaukar da karmar Allah, lalle zai samu mata guda 72 a cikin matan hurul ain na aljanna. Kaji fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa yushfa'u fi 70 min aqaribi, sannan kuma za a ba sa ceton mutum 70 a cikin danginsa. A cikin dangin wanda ya mutu wajen ɗaukar da karmar Allah, za a ce ka ceci wane da wane da wane, mutum 70. Kaga in ka faɗo cikin list, kai ma ka tafi. Allah ya sa mu zamanto cikin wanda za su ceto ko kuma cikin wanda za a ceto, mu dai shiga aljanna, Allah ya taimake mu. To Allah madaukakin sarki yake cewa lalle waɗannan mutanen yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin. Imam Tantawi yake cewa waɗannan mutanen darajar su mai girma ta, kaga ba su manta da ƴan uwansu ba, ba su zamanto indarara ba, suka menene ake ta su suna ba su ba gida sai daji. To waɗannan mutanen sun ba gida kuma sun ba daji, saboda suna cikin ni'ima amma suna tuna ina ɗan uwana wanda yake can duniya, shi ma da ya wannan ni'ima ta same sa. To ba wanda zai samu bai jage daga shi sai ɗiyansa, daga shi sai na tare da shi, bai tuna ma da wanda suka taɓa kalas guda, bai tuna da wanda shi kuma katangarsa ta faɗo, bai tuna wani fa gidansa yana cikin ruwa, bai tuna wani shinkafarsa bai da, bai tuna wani bai da wurin kwana. To wannan ba haka suke ba. Kaga a rayuwa ta lahira fa yana cikin jin daɗi, amma yana tuna ɗan uwansa da ke duniya, ina ma ya zo shi ma ya ji irin wanga jin daɗin. To ina da wanda shi ba shi yana so ya kore maka ma jin daɗin na gaba ɗaya. To kaga wannan an yi haka, an yi hannu riga ko? To wannan su ne mumine na gaskiya, wanda in yana cikin ni'ima sai ya tsaya ya tuna akwai wani fakatan gashi ta faɗo, bari a tallafa mai ya tada ta, wani kuma ginin shi yayi ƙasa, bari a kama ya tashi. Wasu kuma haka ɗan adam in yana cikin ni'ima, in ya zamanto nagari haka yake tsaya yana waɗannan tunanuka. Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata zukatanmu akan yin abin da ya kasance nagari. To Imamu Tantawi yake cewa lalle waɗannan mutanen suna da zukata na ƙwarai, zukatansu suna cike da imani saboda suna tunawa da ƴan uwansu lokacin da suke cikin ni'ima. Sannan Allah yake cewa wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minina, Allah baya tozarta ladan wanda suke mu'minai. Duk wanda ya aiki a wurin Allah, Allah zai saka masa abin da ya aikata idan mai imani ne. Haka idan wanda baya da imani ne, shi ma za a saka masa aikin mummuna wanda ya aikata. Duk wanda ya aikata, fa may ya wa may ya'mal misqala fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Allah ce duk wanda ya aiki na alkhairi ko da daidai da ƙwaya ta ƙasa, wannan mutumin zai gansa. Allah ya sa mu yi aiki na alkhairi mu gansu. Haka wanda ya aiki na sharri, shi ma komi karancinsa shi ma zai gansa. Allah ya tsare mu. To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada da mu da ku duka. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta muna. Allah madaukakin sarki ya ba ƴan uwan mu haƙuri wannan ibtila'in da ya same su. Allah madaukakin sarki ya ƙara ba ƴan uwan mu masu wadata taimaka ma bayan Allah. Allah madaukakin sarki ya agaza muna. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙara ba mu haƙuri akan cin jarabobi. Allah ya ba mu arziki mai albarka. Allah ya ba mu arziki mai albarka. Wani malami yake cewa idan kaga annoba ko kuma kaga wani bala'i yana ta faruwa ga mumini, kamar yadda manzo Allah ya gai cewa wannan abu alkhairi ne gare sa. Idan wani abu ya same sa na farin ciki, sai ya gode ma Allah, sai ya zamanto kare alkhairi gare sa. Idan wani masiba ta same sa kuma, sai ya haƙuri, ya mai da kansa ga Allah, ya ce haka Allah ya rubuta masa dama sai ya same sa. Abin da ya same ka, inji manzo Allah, ba zai kore ka ba, wanda kuma ya kore ka dama ba zai same ka ba. Idan mutum ya yi haƙuri, sai ya zamanto cikin masu samun babban rabo a wurin Allah. Wannan haka ake so, wannan ibtila'i ya samu ya zamanto mai haƙuri a wurin Allah, Allah zai maida masa abin da ya fi zamantowa alkhairi gare su. Ai ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a karanta wannan addu'a ta manzo Allah, Allahumma ajirna fi musibatina wa khulufna khairun minha. Mutum zai ga Allah ya ba su abin da ya fi masa alkhairi gare su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A na ga dan uwanmu wanda ke kusa na yana ta na'am na'am, ka san gobe insha Allah shi ma ake kai mai amarya. Allah ya sa musu albarka a wannan auren nasu, Allah ya ba su zuri'a ta gari, waɗanda kuma suke nan suna jiran lokaci, Allah ya kawo musu lokaci lahiya, wanda kuma suke ciki Allah maɗaukin sarki ya ba su kwanciyar hankali da 'ya'ya masu albarka. Sannan kuma wannan karatun mun ci ana kama su gidan rediyon Rahama, su ma suna nan suna ta abun gashin mu. In Allah ya reda za a ƙara ci gaba, za a ci gaba da sawa saboda 'yan uwa su amfana. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
جزاكم الله خيرا.